Abba Poke Tech ne yake magana. Abubuwa guda 101 da ya wajaba ka sani a cikin WhatsApp. Watakan na samu saƙonni fiye da 10,000 wanda aka turo min a shafukan intanet ɗina wanda ake tambaya ta akan abubuwa daban-daban akan WhatsApp. Don haka sai na ga ya kamata in muku bidiyo guda ɗaya wadda ta ƙunshi komai da komai da kake so ka sani a cikin WhatsApp. Wannan bidiyon ta ƙunshi duk wani abu da kake so ka sani a cikin WhatsApp. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, a bidiyon nan zan bayyana muku abubuwa guda 101 da ya kamata ku sani. Sannan a ƙarshen bidiyon zan ba ku shawarwari guda uku masu matuƙar muhimmanci da ya kamata ku sani ku dinga amfani da shi. Abu na farko shine yadda za ka yi amfani da account da yawa a cikin WhatsApp ɗinka. Watakan yadda za ka yi amfani da multiple account a WhatsApp application guda ɗaya. Kai tsaye za ka shiga setting, ka shiga gurin profile ɗinka, za ka ga alamar add account, sai ka sa lambar ka, ka sake register, ka sa WhatsApp account guda biyu a WhatsApp guda ɗaya. Abu na biyu shine yadda za ka yi amfani da WhatsApp channel. WhatsApp channel tsari ne da za ka iya buɗe channel ka iya sa duk mutanen da suke bibiyar ka a intanet, ko su mutum miliyan nawa ne, sannan kuma za ka iya join ɗin channel ɗin da kake da interest a kai. Abu na uku shine yadda za ka yi editing text ko chat. Misali, yadda za ka saita rubutunka bayan ka rubuta, kamar idan kana magana da mutum a chatting sai ka rubuta mu wani bayanin da yake da kuskure a ciki, kana danne kan rubutun sai ka sake rubuta abin da kake so ka gyara, ka sa, sai ka tura, shikenan ka saita. Abu na huɗu shine yadda za ka tura saƙon bidiyo ta message, ma'ana yadda za ka tura bidiyo na wanda yake sakan 30 ta cikin WhatsApp a cikin chat. Yadda za ka yi shine za ka shiga chatting, za ka danna kan mic sau biyu, sai ya fito ma da alamar bidiyo, sai ka recording bidiyo ta sakan 30, sai ka tura duk wanda kake so ka tura. Abu na biyar shine yadda za ka tura saƙon murya ta WhatsApp. Yadda za ka yi shine za ka danna mic a gurin chat. Idan ka danna za ka ga zaɓuka guda uku, za ka iya goge wannan recording ɗin da kake ko ka tsaida recording ɗin ka saurara, sannan ka ji inda kuskure ka gyara, sannan sai ka sake recording sai ka tura. Abu na shida shine yadda za ka sarrafa ma'ana abubuwanka. Misali, kana da kwamfuta ka da kuma wata wayar daban wadda take ba Android ba, kamar kana Android kana da iPhone da kwamfuta ka, duk za ka iya scanning ɗin barcode na cikin waɗannan wayoyin, kai linking ɗin duka WhatsApp account ɗinka a cikin wayoyin abubuwan nan guda uku. Abu na bakwai shine yadda za ka tura italic message. Italic message shine rubutu da za ka gan shi kamar ya ɗan kwanta. To yadda za ka yi shine za ka yi amfani da wannan alamar da na sa a kan screen. Kana sa wannan alama a farkon rubutu da ƙarshe, kana tura rubutun zai koma italic. Na takwas shine yadda za ka rubuta cancel message, ma'ana yadda za ka yi rubutu amma a tsakiyarsa zai zama kamar an ja layi. Za ka sa wannan alamar da na sa a kan screen, sai ka sa a farkon rubutunka da ƙarshe, kana turawa zai zama cancel message. Abu na tara shine yadda za ka tura rubutu mai kauri, watakan yadda za ka rubuta bold chat. Abin da za ka yi shine za ka sa wannan alama da na sa a kan screen, sannan sai ka sa a farkon rubutun da ƙarshe ka tura, shi ma zai zama bold, rubutu wanda yake mai kauri haka. Na 10 shine yadda za ka yi amfani da star. Me star? Star shine idan ka shiga chatting a cikin WhatsApp ɗinka, za ka zaɓi wani saƙo mai muhimmanci, ka danne kansa, zai baka zaɓi na star. Kana danna star ɗin nan ka zaɓi wannan chat ɗin, shikenan. Da ka shiga cikin profile ɗin mutum za ka ga star message, ma'ana wannan saƙon mai muhimmanci kai tsaye, ba sai ka tafi kana searching ɗin wannan chat ɗin ba. Wannan zai baka dama idan an turo ma da wani bayani ko wani lamba ko wani bayani mai muhimmanci da kake so ka mai da shi favorite ɗinka a cikin chat. Sai abu na 11, yadda za ka tura hoto HD, ma'ana yadda za ka tura hoto wanda ya fita karkar. Abu na biyu, abin da ya kamata ka sani shine na farko dole hoton nan sai ya zama HD photo ne, sannan sai ka shiga cikin gallery ɗinka ka zaɓi hoton. Idan ka zo tura sai ka danna sama ka zaɓi HD hoto sai ka tura. Abu na 12 shine yadda za ka tura bidiyo a HD video, ma'ana dole bidiyon nan ita ma sai ta zama wadda ta fita karkar ne, sannan sai ka zaɓe ta a gurin chat, sai ka danna sama ka danna alamar HD sai ka tura. Abu na 13 shine yadda za ka tura voice note a WhatsApp status, ma'ana yadda idan ka shiga gurin status sai ka danna alamar mic, sai ka recording na magana ka ta sakan 30 sai ka tura.
Abu na 14, yadda za ka yi amfani da two step verification. Ma'ana yadda za ka sa tsaro na kai da kai wanda ba wanda ya isa ya buɗe ma WhatsApp ɗinka sai kai. Za ka shiga cikin setting, ka shiga account, ka shiga two step verification. Abubuwan da ake buƙata shine za ka ƙirƙiri password ɗin da ba wanda ya sani, sannan ka sa email address ɗinka, ka confirm email address ɗinka, shikenan. Da kaya ka ba wanda ya isa ya buɗe ma WhatsApp ɗinka ba tare da wannan lambobin naka ba sai kai kai kaɗai. Ka tsara WhatsApp ɗinka kenan. Abu na 15 shine yadda za ka yi amfani da WhatsApp security notification. Misali, idan wani ƙoƙarin ya amfani da wata wayar daban ya ƙoƙari ya login ɗin WhatsApp ɗinka, idan aka sa notification security ko security notification ka kunna, shikenan, duk wani abin da ya shafi tsaro na WhatsApp ɗinka, kai tsaye WhatsApp zai turo ma da bayani inda wata matsala, ka ɗau mataki a kai. Abu na 16 shine yadda za ka yi transfer ɗin chat ɗinka daga wayar iPhone zuwa Android. Da ka shiga gurin chat, za ka ga in ka shiga setting, ka shiga chat, za ka gurin da aka sa "Move or transfer your chat from iPhone to Android". Da ka danna wannan gurin, za ka connecting da cable guda biyu, shikenan, za ka ga duk chat ɗinka ya koma kan wayarka ta Android. Abu na 17 shine yadda za ka canja lambar wayar da kake WhatsApp da ita. Za ka shiga wajen account, daga nan za ka ga gurin da aka sa change number, sai ka danna. Za ka sa tsohuwar lambar da kake amfani da ita a WhatsApp ɗinka, daga nan kuma sai ka sa sabuwar lambar da kake so ka canja, shikenan, ka canja WhatsApp account ɗinka. Abu na 18, yadda za ka yi unban WhatsApp ɗinka. Unban ma'ana yadda idan WhatsApp sun blocking ɗin WhatsApp account ɗinka, yadda za ka dawo da shi. Yadda za ka yi, za ka shiga kowane browser da kake amfani da ita, daga nan za ka shiga ka sa whatsapp.com. Sannan idan ka shiga ya buɗe, za ka ga gurin da suka sa "Contact us", sai ka shiga. Kana shiga za ka ga guri guda biyu. Guri na farko shine zai ce ma kai amfani da WhatsApp idan kana amfani da WhatsApp Messenger. Idan ka danna gurin, za ka ga ya baka zaɓuka da yawa. Za ka sa lambar ka da wayar da kake amfani da ita, iPhone ce ko Android, da kuma email address ɗinka, sannan sai a ƙarshe ka rubuta duk matsalar da ta shafi wayarka. Idan kuma misali kana amfani da WhatsApp Business ne, za ka yi amfani da email address da za su baka, sai ka danna ka shiga ka rubuta musu abin da kake so ko gyaran da kake so su ma. Abu na 19 shine yadda za ka magance GB WhatsApp problem. Ma'ana idan kana amfani da WhatsApp GB, wani lokacin za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka zai ce ma you must use official WhatsApp application. Ma'ana suna nufin dole sai kai amfani da asalin WhatsApp wanda yake na kamfanin WhatsApp, ba GB ba. To idan ka ga haka, abin da za ka yi shine WhatsApp suna gargaɗin ka da ka daina amfani da GB WhatsApp, ka je ka downloading official WhatsApp ɗinsu. Idan kana amfani da Android, ka shiga Google Play Store. Idan kana amfani da iPhone, ka shiga App Store, ka downloading WhatsApp Messenger ko WhatsApp Business, ka dinga amfani da shi. Ka daina amfani da WhatsApp GB domin za su iya banning ɗinka gaba ɗaya. Abu na 20 shine yadda za ka hana auto download. Misali, WhatsApp ɗinka ko ka sai data kaɗan, idan ka bar auto download, kana kunna data ka, duka wani bidiyo da aka turo ma da audio, saƙon murya da hotuna da koma menene zai download ɗin kansa da kansa. Yadda za ka magance abin, za ka shiga gurin storage and data a setting na WhatsApp, sai ka ga gurin, za ka ga gurin da aka sa auto download on Wi-Fi, on data cellular, on roaming. Duk ka shiga gurin ka kakkashe su baki ɗaya. Kana kashewa shikenan, ba wani auto download, kuma za ka samu ka tsare data ka daga saurin karewa. Sai abu na 21, yadda za ka tura saƙo na text a WhatsApp status. Da ka shiga status, za ka ga alama alƙalami, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta a WhatsApp, sai ka tura. Abu na 22 shine yadda za ka yi sharing ɗin screen ɗin wayarka zuwa wani mutumin da kuke magana da shi. Yadda za ka yi, da ka shiga WhatsApp, ka shiga video call, ka zaɓi mutumin da kake so ka tura screen ɗin wayarka, sai ku fara video call. Kuna farawa ya ɗaga, za ka gurin alamar ɗan screen ko alamar kan mutum. Kana danna gurin zai ce ma "Share screen", kana cewa e, shikenan. Idan ya accept, za ka ga duk screen ɗin da yake kan wayarka, ma'ana rubutun da yake kan wayarka zai dinga gani. Za ka iya nuna mai inda kake so ka nuna ma, ko kuma karatu ne kuke so ku yi, wani lecture ne kake so ka samu ƙarin bayani daga malaminka, In ya ga zai iya taimaka ma, duk za ku iya amfani da wannan hanyar da sauran abubuwa da dama, ko launching ɗin wani product naka, ko ma courses, ko koyar da ɗalibanka, duk za ka iya amfani da wannan damar ta sharing screen na WhatsApp. Sai abu na 23, how to put, ma'ana yadda za ka sa WhatsApp group da yawa a cikin guri ɗaya. Watakan akwai wani tsari da WhatsApp suka saki wanda ake cewa community tab. Idan ka shiga gurin, idan kana amfani da group ko kuma kai admin ne ka ƙirƙiri group guda 10 ko biyar ko makamancin haka, za ka shiga gurin plus icon, sai ka yi adding ɗin duk group ɗin nan a cikin community tab guda ɗaya, duk ka haɗe su a guri ɗaya. Abu na 24, yadda za ka iya chatting ɗin kanka da kanka a WhatsApp. Da ka shiga alamar new chat, ma'ana alamar alƙalami a cikin WhatsApp, za ka ga daga farko an sa U, an yi brackets. Kana dannawa, to wannan gurin in ka shiga za ka iya rubuta duk abin da ka rubuta kanka da kanka kake tura. Misali, za ka iya tura abubuwan da kake ga mai muhimmanci ne ta wannan hanyar. Sai abu na 25, yadda za ka yi mai da WhatsApp ɗinka ya zama kamar gurin adana bayananka masu muhimmanci, ya zama ma'ana cloud storage ɗinka, yadda ko da ka rasa abin nan ko hotunan nan a zahiri, idan ka shiga, matuƙar kana backup a WhatsApp ɗinka, za ka iya dawo da wa'innan bayanan. Yadda za ka yi kwa shi ne, za ka iya bin hanyoyi guda biyu: ko dai ka ƙirƙiri WhatsApp group ya zama kai kai kaɗai ne a ciki, sai ka dinga saka wannan hotunan naka ko bayanan naka, kana backup ɗinsu, kana ɓoyewa, ko kuma ka amfani da chat yourself, ma'ana gurin chatting ɗin da za ka yi da kanka da kanka inda na faɗa, ka dinga tura wannan bidiyoyin da hoto da duk wani bayanai masu muhimmanci naka. Sai abu na 26, yadda za ka kulle chat. Wannan tsarin za ka iya amfani da shi a WhatsApp Messenger da kuma WhatsApp Business. Yadda za ka yi, za ka shiga duk chatting da duk mutumin da kuke chatting da shi, za ka danna kan profile ɗinsa ka shiga, za ka ga gurin da aka sa chat log, sai ka danna. Kana dannawa shikenan ka kulle, zai kai shi wani folder daban ta tsaro wanda ba wanda ya isa ya buɗe gurin nan, sai dai idan amfanin da kake da wayarka, in kana amfani da Face ID a iPhone, sai ka sa Face ID zai buɗe, ko fingerprint a Android, ko kuma kana amfani da lambobin tsaro a wayarka, sai ka sa sannan gurin chatting ɗin zai buɗe. Sai abu na 27 shine, idan kai admin ne a WhatsApp group, za ka iya saita WhatsApp group ɗinka cewar ba wanda zai shiga ya join da group ɗinka har sai ka yi approve. Idan ka yi approve sannan mutum zai gan shi a cikin group ɗin. Sai abu na 28, yadda za ka hana kowa ya saka a WhatsApp group idan ba da izinin ka ba. Yadda za ka yi, za ka shiga gurin WhatsApp setting privacy, za ka gurin da aka sa group. Idan ka shiga gurin, za ka ga an sa all my contact except kaza. To ka shiga gurin da aka sa except, ma'ana kowa zai iya sa ni a WhatsApp group, everyone, kowa ne, ko kuma my contact, wanda suke contact ɗina, ko kuma mutum wane da wane. To idan ka shiga except, my contact except, sai ka shiga gurin, sai ka yi selecting ɗin duka lambobin da suke wayarka gabaki ɗaya, sai ka sa ban da su. Idan ka yi setting ka fito, shikenan, ko da mutum yana da lambar ka bai isa ya saka a WhatsApp group ba, kuma ko ma wane ne ba zai saka ba, har sai dai idan kai ne ka ga dama ka shiga WhatsApp group ɗin. Sai abu na 29, yadda za ka tambayi duka bayananka, chatting ɗinka da bidiyon da komai naka na WhatsApp, yadda za ka tura wa WhatsApp su dawo ma ko su turo ma da shi ta email, ka bibiyi wannan bayanan. Yadda za ka yi, za ka shiga gurin WhatsApp setting, ka shiga account, sai ka shiga gurin da aka sa request account info. Kana shiga gurin sai ka danna, sai ka rubuta email address ɗinka, shikenan WhatsApp zai turo ma duka wani bayanai da suke da alaƙa da WhatsApp account ɗinka. Idan ka samu lokaci za ka iya bibiya ka duba. Sai abu na 30, idan kai downloading ɗin bidiyo ko hoto a cikin WhatsApp, ka ga wannan abun a cikin gallery ɗinka. Misali, za ka ga kawai wani lokacin duk bayananka na WhatsApp yana shiga gallery ɗinka. To da ka shiga gurin storage, za ka gurin show ni download to the gallery, kawai sai ka kashe gurin. Kana kashe gurin shikenan, ba wani bidiyo ko hoto ko wani bayanai na WhatsApp ɗinka da zai shiga cikin gallery ɗinka, zai tsaya iya cikin WhatsApp account ɗinka ne. Sai abu na 31, yadda za ka yi voice call a higher quality, ma'ana yadda za ku kira na audio ta WhatsApp da higher quality. Idan ka shiga setting, za ka ga gurin da aka setting. Idan ka kunna gurin, za ka dinga kira ne A matsayin kayi saving data, kuma sannan kiran bai fita karkar ba. Idan ka kuma ka kashe, shikenan, zaka dinga kira a higher quality ta hanyar amfani da WhatsApp ɗinka. Sai abu na 32, yadda za ka yi amfani da WhatsApp iri ɗaya a wayarka ta Android da iPhone. Yadda za ka yi, za ka ɗauko wayar da kake chatting da ita, iPhone ce ko Android, sai ka ɗauko ɗaya wayar kai downloading WhatsApp. Maimakon ka yi shiga ka sa lamba, za ka ga gurin da aka sa "Use as a companion". Kana shiga ka danna, zai baka backward, sai ka shiga ɗaya wayar da kake chatting da ita, ka shiga link device, sai ka scanning. Kana scanning zai connecting, za ka ga duk chatting ɗin da yake amfani a wayar ka ta Android za ka gan shi iPhone, wanda idan ɗaya tana kusa da kai za ka iya amfani da ɗaya ba tare da ka ɗauko ɗaya ba. So sai abu na 33, yadda za ka gane idan wani yana bibiyar ka a WhatsApp. Hanyar da za ka bi, za ka shiga setting, ka shiga link devices. Idan ka shiga link devices, za ka duba ka gani cewar shin ka yi linking ɗin WhatsApp account ɗinka da wata wayar daban, ko a wani ne ya yi ƙoƙari ya yi karɓo wayar ka ya je scanning ya haɗe WhatsApp account ɗinka a wayarsa. To idan ka ga wayar da baka yarda da ita ba, kawai sai ka yi removing ɗinta. Ta hanyar nan ka kare duk wani wanda zai dinga bibiyar chatting ɗinka ta WhatsApp ba da yardar ka ba. Sai abu na 34 shine yadda za ka yi kira na bidiyo fiye da mutum 32. Idan ka shiga WhatsApp, ka shiga video call, ka fara da mutum ɗaya, za ka ga gurin da aka sa plus icon, za ka yi ta adding ɗin mutum har mutum 32. A lokaci ɗaya za ku iya tattaunawa ta abubuwa masu muhimmanci kuna kallon juna. Sai abu na 35, yadda za ka yi deleting WhatsApp account ɗinka. Idan ka shiga gurin setting, ka shiga account, za ka gurin da aka sa delete account. Idan ka shiga, za ka sa lambar ka, ka confirm lambar ka, ka danna delete, shikenan ka goge WhatsApp account ɗinka. Abu na 36 shine yadda za ka yi amfani da WhatsApp a matsayin diary ɗinka. Za ka shiga cikin WhatsApp, za ka shiga gurin chat yourself, sai ka danna gurin. Idan ka shiga, duk wani bayani naka za ka iya amfani da WhatsApp ɗin nan ka rubuta shi domin kar ka manta. Sannan za ka iya ƙirƙirar WhatsApp group wanda za ka sa kai kai kaɗai a ciki. Za ka yi adding mutane, sai ka yi removing ɗinsu, sai ka zama kai kai kaɗai a ciki, ka dinga saka wannan bayanan naka ne kai kai kaɗai, kuma kai kai kaɗai kake iya accessing ɗin bayanan. Sai abu na 37, yadda za ka ƙirƙiri avatar. Avatar shine wani tsari ne na ɗan mutum mutumi da za ka ƙirƙira wanda zai yi kama da kai. Farko za ka ɗau hoton kanka, daga nan zai ƙirƙiri kamar yanayin shigen yanayinka, amma ba kai ba ne ba. Za ka iya amfani da shi wajen tura wasu alamomi na abu ya yi ma farin ciki ko damuwa ko baka ji daɗinsa ba ko ka ji daɗinsa da sauransu.
Abu na 38, yadda za ka kashe notification a WhatsApp. Farko za ka shiga cikin setting a iPhone, ka shiga inda aka sa notification, sai ka kashe a iPhone. Android kuma kana da zaɓi biyu: ko ka shiga setting, ka shiga notification na application ɗin, ka kashe notification, ko kuma ka danne kan application ɗin, ka danna alama ɗan wani i, kana shiga ciki za ka ga notification, sai ka kashe. Sai abu na 39, yadda za ka sa Face ID a wayarka ta iPhone. Ma'ana ka sa WhatsApp account ɗinka Face ID. Ka shiga setting, ka shiga privacy, ka je can ƙasa, za ka ga inda aka sa Face ID, sai ka danna, sai ka yi scanning fuskar ka, shikenan. WhatsApp ɗinka ba zai taɓa buɗewa ba sai ka sa Face ID ɗinka. Sai abu na 40, yadda za ka sa fingerprint a wayarka ta Android. Za ka shiga WhatsApp, ka shiga setting, ka shiga inda aka sa fingerprint a privacy kenan can ƙasa, sai ka danna ka sa fingerprint ɗinka, shikenan. Za ka ga zaɓuka kusan uku, ka danna inda aka sa immediately, da ka fita ya kulle, sai ka sa fingerprint sannan ya buɗe. To da ka yi haka, ka tsare WhatsApp account ɗinka daga wani ya shiga ba tare da izinin ka ba. Sai abu na 41, yadda za ka kunna saƙo mai ɓacewa. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ka shiga ka zaɓi mutumin da kuke chatting, za ka shiga cikin profile ɗinsa, za ka gurin da aka sa disappearing message, sai ka kunna duk bayan awa 24 ko sati ko lokacin da kake so. Da ka danna ka tura mutum saƙo, in ka kunna wannan damas, to bayan awa 24 ko lokacin da ka ɗauka zai goge kansa da kansa. Za kuma ka iya shiga setting, ka shiga gurin message timer, ka kunna ga baki ɗaya, duk wanda kuke chatting a WhatsApp kai tsaye ya dinga goge saƙon da kansa da kansa. Abu na 42 shine yadda za ka kashe saƙo mai ɓacewa. In ka shiga profile ɗin wanda kuke chatting, wanda rubutun yake gogewa da kansa, za ka shiga ka kashe wannan abun. Ko kuma ka shiga gurin setting, ka shiga gurin message timer a privacy kenan, sai ka kashe. Sai abu na 43, yadda za ka yi amfani da Help tab on WhatsApp. Idan ka shiga cikin WhatsApp, ka shiga setting, a can ƙasa zaka gurin da aka sa help. Idan ka danna gurin, duk wani bayani da kake so ka sani a cikin WhatsApp zaka gani sun ma takaitaccen bayani sun rubuta a ciki. Sannan kuma idan da akwai wani tambaya ko wani abu da kake so ka tura, duk a nan WhatsApp za su nuna ma ta hanyar da za ka bi, hanya mafi sauƙi ka tura mutum, ma'ana ka tura kamfanin WhatsApp duk wani ƙorafi da kake da shi ko matsala da kake da shi. Sai abu na 44 shine yadda za ka managing storage ɗinka, ma'ana yadda za ka gano idan WhatsApp ɗinka kana tunanin ya ja ma data ko memory da yawa. Da ka shiga cikin setting, ka shiga storage, zaka in ka danna gurin zaka ga duk wani data ko wani bidiyo ko audio da aka turo ma, wanda suka fi ci ma data ko guri a cikin memory wayarka, in ba su da amfani zaka iya shiga ta nan ka goggoge su domin ka samu space a wayarka. Sai abu na 45, yadda za ka managing storage data a Android. Shi ma za ka shiga setting ne, ma'ana yadda za ka rage nauyi ko kuma idan memorin ka ya cika, WhatsApp ya cika ma memorin waya, kawai da ka shiga setting, ka shiga storage and data, za ka duka bidiyoyin da suka fi jama guri ko kuma file ko chatting da ya fi jama memory, sai ka shiga ka goggoge abubuwan da baka buƙatar su. Sai abu na 46, yadda za ka saving data a wayarka. Idan ka shiga cikin WhatsApp, ka shiga setting, za ka gurin da aka sa save data. Idan ka shiga gurin za ka iya kunnawa. Idan ka kunna, duk hoton da ka tura ko bidiyo ko wani abu ko voice call da za ka yi a WhatsApp, duka zai zama zai dinga jan data ƙanƙanuwa. Amma idan hoto ne zai zama bai fita karkar ba, idan bidiyo ne ma haka da sauransu. Sannan a video call, a audio call ɗin ma zai zama ba lallai sai ya fita HD ba saboda ka kunna save data. Haka kuma idan a iPhone ne, shine na 47, shi ma za ka iya shiga ka kunna save data ta hanyar amfani da setting a cikin WhatsApp ɗinka. Na 48 shine yadda za ka hana mutane su gano idan kana online a WhatsApp. Misali, ka kunna data ka a wayarka ta Android ko iPhone. Misali, idan ka ɗau iPhone, idan kana amfani da ita kana kunna data WhatsApp, ko baka shiga cikinsa ba zai nuna kana online. Mutane su ta turo ma sako su ga baka amsa musu ba. To yadda zaka shiga setting a cikin wayarka ta iPhone, zaka shiga gurin kan WhatsApp, zaka ga gurin da aka kunna data, cellular data, sai ka kashe gurin. Idan ka kashe, amfanin hakan shine idan dai ba kai ne ka je ka kuma kunnawa ba, to ka kunna data ka a sauran application za su ga ka kunna data, amma WhatsApp ba zai ga kana online ba, har sai idan zaka shiga WhatsApp sai ka shiga setting ka kuma kunna wannan data ɗin cellular. Kana kunna shi kenan chatting ɗin zai ci gaba, za a ganka a online. Kuma abu na gaba, za ka iya shiga cikin setting privacy, ka shiga gurin last seen and online. Idan ka shiga gurin za ka kashe ko ka kunna. Idan ka kashe, ba wanda zai ganka a online ko kuma yaushe ka sauka da sauransu. 49 shine yadda za ka hana mutane su ganka a online a wayarka na Android a WhatsApp. Shi kuma dole sai kai amfani da wani application na daban wanda za ka shiga cikin Google Play Store ka download na application mai suna Net Blocker. Idan ka shiga ciki sai ka saita, za ka iya kunna data ta wayarka, sauran application suka ka kunna data, ka kashe wa sauran application ɗin da baka buƙatar su jama data. To ta wannan hanya idan ka kashe datar connection na WhatsApp ta amfani da application ɗin, to ka kunna data. Sai abu na 50 shine yadda za ka dawo da WhatsApp status ɗinka ya zama kamar da. Da WhatsApp yana kasancewa a tsaye a haka, yanzu kuma idan ka shiga cikin channel zai koma a haka. To yadda za ka gyara hakan shine duk wata channel da ka shiga ta cikin WhatsApp, idan kana so WhatsApp chat ɗin status ɗinka da a tsaye haka, to za ka shiga kai unfollow ɗinsu, shikenan WhatsApp ɗinka status ɗinka zai da a tsaye maimakon a kwance. Sai abu na 51, yadda za ka tura WhatsApp status a kan mutum guda ɗaya wanda kake so kawai ya gani. Idan ka shiga status ɗinka, ka shiga privacy a cikin WhatsApp status ɗin, za ka zaɓi mutum ɗin nan, za ka ce wannan status ɗin except ko include kaza. Za ka zaɓi mutumin, kana zaɓarsa ka tura, iya shi kaɗai zai ga wannan status ɗin. Duka sauran account ɗinka, mutanen da suke da lambar ka ba za su gani ba. Sai abu na 52, yadda za ka hana mutum ya ga WhatsApp status ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp status za ka yi, sai ka ce Wannan status ɗin, za ka shiga gurin status ɗin, sai ka sa except ko exclude wane. Ma'ana idan ka shiga gurin privacy na status ɗin, sai ka zaɓi contact ɗinka, sai ka yi removing ɗin duk wanda baka so su ga wannan status ɗin, sai iya wanda kake so ka gani. Ta wannan hanyar za ka bi ka kunna ko ka kashe, mutum ba zai ga WhatsApp status ɗinka ba. Sai abu na 53 shine yadda za ka yi rijistar WhatsApp ɗinka. Misali, idan za ka fara amfani da WhatsApp baka san yadda ake rijista ba, to farko za ka je ka yi downloading ɗin WhatsApp a Google Play Store ko App Store. Kana zuwa ka shiga, sai ka zaɓi code ɗin ƙasarka, ka zaɓi ƙasar da kake. Daga nan sai ka sa lambobin wayarka. Kana sa lambar wayarka, za a turo ma da lambobin tsaro. Kana sawa, shi kenan ka buɗe WhatsApp account ɗinka kai. Daga nan ka buɗe WhatsApp account ɗinka. Abu na 54 shine yadda za ka yi choosing wallpaper. Idan ka shiga setting, ka shiga gurin da aka sa wallpaper a WhatsApp ɗinka, za ka iya shiga cikin gurin, za ka ga wallpaper da yawa a cikin WhatsApp, sai ka zaɓi wadda ta ma, shikenan za ta zama background na wallpaper chat ɗinka a WhatsApp. Sai abu na 55, yadda za ka moving, ma'ana yadda za ka kawai ɗauke kayanka daga Android ko daga iPhone zuwa Android. Shine idan ka shiga WhatsApp chat, za ka ga gurin da aka sa "Move your chat to Android", sai ka danna a iPhone kenan. Kana dannawa sai kai connecting da wayarka ta Android da iPhone, shikenan sai kai moving ɗin chat ɗinka daga wayar Android, daga iPhone zuwa Android. Sai abu na 56.